Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu."
Wa alaikum assalam.
Malam, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi, Allah ya ƙara kare ka, Allah ya gafarta wa mahaifanka da na alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Don Allah malam, idan mutum ya sha maganin rage kiba, lalle na cin daɗi, da kuma abun da zai gyara wa mace ƙirjinta, yana daga cikin canja halittar Allah? Jazakumullahu khairan. Wannan wata iya tambayin mace ce. Lajnatu da'ima lil buhuth ilmiya a cikin fatawoyinsu, mujalladi na 25, namba na 55, suka ce ƙiba idan yayi yawa, bincike na likitanci ya tabbatar da iya tafiya da cututtuka da yawa. Yana sa diabetes, idan yayi yawa yana sa ciwon zuciya. Mutum zai kai matakin da zuciyarsa ba za ta yi functioning yadda ake buƙata ba. Akwai cututtuka da yawa da suke tafiya da ƙiba idan yayi yawa. Sai suka ce idan ƙiba mutum yayi yawa kuma aka auna shi, aka tabbatar da likita amintacce ya tabbatar da cewa rayuwarsa na cikin hatsari da wannan ƙiba din, sai a bi matakan rage ƙiba ta ɓangaren da shari'a ta amince da kuma binciken likitanci na nutrition ya tabbatar. Waɗannan matakai kamar haka: na farko, mutum ya fara da duba irin nau'in abincin da yake ci. Abinci akwai wanda ke ƙara ƙiba, akwai wanda kuma bai cika ƙarawa da yawa ba. Sai mutum ya karkata zuwa ga cin 'ya'yan itatuwa da makamantansu. Akwai wahala wanda ya saba ɗiban tuwo yadda yake so, gaba ka ce ya riƙa ci maka ganye ana ɗan saka masa wani ɗan ƙaramin man olive oil a kansa, akwai jarrabawa. Amma in ana neman lafiya, ba yadda aka iya. Na biyu ko mutum ya takaita cin abincin. Suka kafa hujja da ayar da Allah ta'ala yake cewa, "Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu inna Allaha innahu la yuhibbul musrifina." Wannan zai zama cikin Suratul A'raf kenan, aya ta 31. Muhallu shay, Allah ta'ala yake cewa wa kulu, ku ci, wa kulu ko ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu. Ku ci ku sha, kar ku yi almubozaranci. Yawan cin abinci yayi yawa nau'i ne na almubozaranci. Shi yasa sunna ta karantar da mu raba ciki gida uku. Ɓangare ɗaya ka ɗora masa abinci mai nauyi, ɓangare na biyu ka bashi na abun sha na ruwa ko juice ko lemo, ɓangare na uku na numfashi. To mu matsalar mu a yanzu, aka zauna duka uku sai a cike shi da kayan nauyi. In aka cika, ruwan ma bai samu. Sai mu je ka sai ce bari in huta tukuna sai in sha ruwa. Wato wai ruwan ma ba inda zai shiga sai an huta, sai ya kai minti 30 yana hutu, wai dan ya dan sauka ya dora ruwan. So duk inda aka kauce wa karantarwar fiyayyen halitta, to za a iya samun jarrabawa. Yanzu ka duba duk cututtukan zamanin nan, iyayenmu mafiya yawa da kakanninmu ba su yi ba. Me dalili? Abincinsu ya fi namu lafiya. Yanzu mun kuma muna cin 'ya'yan gwangwani, komai wai sai an yi a gwangwani an saka. Wai lemon ma sai na gwangwani. Kana ga lemo fresh gashi nan a bakin kasuwar Garki, ka je a buɗe leda malam a ɗura maka, ka kawo gida a wanke a yanka, sai ka ce a'a, wai lemo na gwangwani, wai ayaba ma ba ka ta gwangwani. Kai jama'a, ha ba har yaushe? To duk abubuwan ya lalace. Kuma magabatanmu suna atisaye, in kana ci sai kana motsa jini. Za su tashi su je kasuwa da kafa, suna tuka mota ne wadda take manual, in ma motar ne. Ka tashi kana faskare. Yanzu yayin mu ba sa yi. Ni na san ni nake faskara ice a gidanmu. Za a je a so a kawo, sai ka ɗauki me gatari ka fasa. Yanzu yaran yanzu yake faskare. Mun ci mun ƙoshi mun zauna, ba abun da muke da motsa jini. Da in za ka kunna TV sai ka tashi ka yanzu remote control ne. Mutum ya ci a ƙoshi sai danna remote. Motar ita ma auto ne, hawa ɗaya ko biyu sai ya shiga lift ya haura. Haba jama'a, ba dole a samu matsala ba? Komai sai an maka. To a riƙa motsa jini, suna cikin matakai na shari'a. Sai malaman suka ce idan mutum ya bi duk matakai ya zama bai samu sauƙi ba, kuma yana da wannan overweight ɗin ko kuma obesity, ya bi matakai da ya dace bai samu sauƙi ba, to a nan ya halatta ya sha magani ko kuma ma a yi sajiri don a rage girman jikinsa. Wannan ya halatta. Me dalili? Suka ce saboda cututtukan da yawan ƙiba ke kawowa Suna da hatsari fiye da rage jikin nasa. So wannan bai shiga cikin canja halitta ba. Kuma sun ƙara kafa hujja da hadisi da ke cewa ma mala abnu adam wa shar min batnihi. Hadisin iya sahiha, hadisi na 2263, cewa ɗan adam bai mallaki wata jaka a duniya da ta kai ciki sharri ba. Kana da jakakuna da yawa, kana da jakan ciki, kana da akawun maybe guda biyu ko guda uku, dukkaninsu jakakkuna ne. Maybe kana da durowa a gidanka da kake dan ajiya, dukkan su jaka ce. Duk jakakkunanka a duniya, da handbag ɗinka, da hand luggage ɗinka, da main luggage ɗinka, duk jakakkunanka a duniya babu sharri da ya kai ciki, in ji manzon Allah. Duk jakakkuna, wannan cikin da ka gani, annabi ya ce babu sharri, ba ka da wata kwantaina da ta kai wannan cikin sharri. So in ka biyo ciki, dama ba zai bar ka zauna lafiya ba. Abin da ya shafi mace ta gyara ƙirjinta, in bai shiga cikin nau'in canja halitta ba, ko ya zama iya da nau'i na ciki na girma da ya yawa da yake iya cutarwa, kuma wanda aka tabbatar akwai cuta, ko kuma abin da za ta yi na gyara wani abu ne na shafawa da ba canja halitta yake ba, duka waɗannan malamai sun ce halal ne ke aiki da su. Wallahu ta'ala a'lam. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.